Ga kanun labarun kamar da muka same su. A cikin labaran za ku ji yadda Papa Roma Francis ya buƙaci a tsagaita buɗe wuta a yaƙin da Isra'ila da Hamas ke fafatawa a Gaza da sauran ƙasashen duniya. Sannan hukumar yaƙi da share fitacin miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta yi nasarar damƙe tarin ƙwayoyi da ake safararsu zuwa sassan ƙasar. Sannan Isra'ila ta kai wasu munanan hare-hare a Gaza a daidai lokacin da ake shirin tattauna batun tsagaita wuta a Masar. Sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Papa Roma Francis ya buƙaci duniya da ta kiyaye wa duk wani abu da zai kai ga an yi amfani da makami domin tunkarar juna. A cikin sakonsa na Easter a fadar Vatican yayin da yake ganawa da dubban mabiya da wato ɗariƙar Katolika. Papa Roma ya yi wannan kira ne bayan da ko kuma a yayin da ya jagoranci taron Easter a gaban masu ibada 60,000 a dandalin St. Peters yayin da yake bayyana wato yayin da ya bayyana a cikin nishaɗi. A cikin jawabinsa na gargajiya da aka watsa ga duniya, Francis ya yi Allah ware da yaƙi, inda yake cewa yaƙi kwata-kwata bai dace da al'umma ba, yayin da ya magana akan rikicin Ukraine da Gaza da Sudan da Myanmar da sauran sassa na duniya. Ya sake nuna buƙatarsa na ganin an tsagaita buɗe wuta a Gaza, inda ya kira da a kira wato a ƙara kai kayan agaji ga yankunan da aka lalata, kuma a sako mutanen da Hamas ke riƙe da su tun bayan da suka yi hari a ranar 7 ga watan Oktoba da akan Isra'ila. Isra'ila ta kai wasu munanan hare-hare na sama wato ta sama a zirin Gaza a daidai lokacin da ake shirin ci gaba da tattauna sulhu tsakanin Isra'ilar da Hamas a Masar a yau Lahadi, kamar yadda gidan talabijin ɗin Masar ɗin ya bayyana. An gwabza kazamin fada a yankin Falasɗinawa da aka yi wa ƙawanya a sassan da ke ɗauke da asibitoci da dama, a yayin da aka kwashe kusan watanni 6 ana gwabza fada sakamakon harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba. A yayin da Isra'ila ke ci gaba da zafafa barin wuta tare da hana isar da kayayyakin agaji a cikin zirin Gaza. Akalla mutane 5 suka mutu dai a wasu da dama suka jikkata, a cewar wani ma'aikacin ƙungiyar agaji ta Red Crescent, yayin da sojojin Isra'ila suka ce su ba su san wannan lamari ba. Shaidu sun shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa 'yan Gazan ne da ke sa ido a kan jigilar kayayyaki da kuma sojojin Isra'ila fada ya kace mai a tsakaninsu, inda suke ta musayar wuta. Ana sauraron wannan shiri ne daga sashen Hausa na gidan Radio France International. Hukumar yaƙi da share fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato a Najeriya kenan NDLEA ta samu nasarar cafke muggan ƙwayoyi da wasu abubuwa masu yawa da a wani sumame da ta kai a jihohin Ondo da Edo da kuma babban birnin ƙasar Abuja a cikin makon da ya gabata. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar NDLEA Femi Babafemi ya fitar a ranar Lahadi a Abuja. Ya ce an gano kilo 227 na tabar wiwi a sansanin Atoshi Emurele da kuma ƙaramar hukumar Owo a jihar Ondo. Babafemi ya ce an kama mutane biyu da ake zarge da wannan mummunar harka a yayin da suka shiga hannu a yanzu haka. Ya kuma ƙara da cewa a baya jami'an tsaro a jihar Edo da ke aikin leƙen asiri a ranar 4 ga watan 10 wato ga watan Fabrairu sun kama wani da ake wato sun kama wani kaya da ake jigilar su ta meth kenan a hannun wasu miyagun mutane. Babafemi ya ce wato kayan ya fito ne daga Onitsha a Anambra kenan zuwa Lagos a cikin wata mota ƙirar Toyota Sienna mai lambar Anambra NZM 347ZL. Hukumomi a ƙasar Chadi sun tabbatar da tsare wani hamshakin attajirin ƙasar Ibrahim Hussein Burma a ƙasar a ranar Asabar ɗannan da ta gabata, wanda gwamnati tabbatar da cewa an kama shi bisa umarnin kotu. Tun kafin sanarwar gwamnati dai, wani kwamitin da ke bin diddigin bacewarsa da aka kafa cikin gaggawa ya tabbatar da cewa wasu wato mutane ne sanye da kakin soji a cikin motoci ɗauke da muggan makamai suka yi garkuwa da shi daga gidansa da misalin ƙarfe 2:30 na daren ƙasar a ranar Alhamis. Iyalansa da makusantansa sun shiga fargaba saboda matakin kama shi na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan sanarwar da ɗan uwansa Usmani Hussein Burmi ya yi, wanda ya ce ya kafa sabuwar ƙungiyar tawaye da nufin yaƙar gwamnatin riƙon ƙwarya ta soji ƙarƙashin jagorancin Muhammad Debi.
A wannan mako ne Sudan ta shiga ta kasance cikin watan Ramadan karo na biyu a jere cikin ƙazamin yaƙi wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama a faɗin ƙasar. Sai dai tun bayan faɗan da ake gwabzawa tsakanin janar-janar ɗin da ya mai da titunan babban birnin ƙasar zuwa wani yanki na zub da jini maimakon wuri da aka saba kai komo domin harkokin neman wato rufin asiri. Yaƙin da aka kwashe watanni 11 ana gwabzawa tsakanin dakarun Janar Abdul Fattah al-Burhan da dakarun RSF na tsohon mataimakinsa Muhammad Hamdan Daglo ya yi sanadin mutuwar ɗumbin mutane. Ga shirinmu na gaba.
To a cikin shirin za a ji yadda gwamnati ta ceto ɗaliban Kuriga da ke jihar Kaduna ta Najeriya tare da sada su da iyalansu. Akwai mu tafe da dambarwar da ta zagaye batun ƙarin kuɗin aikin haji da ya gigita maniyatan Najeriya. Sai dai kuma gwamnati ta kawo musu ɗauki a wasu jihohin. Za ku ji yadda harin ta'addanci mafi muni a Rasha ya halaka mutane 130 kuma tuni waɗanda aka kama suka amsa laifinsu. Sannan za mu kawo muku yadda alaƙa tsakanin Isra'ila da Amurka ke ƙoƙarin samun ɓaraka a sakamakon bijirewa umarnin tsagaita wuta da Isra'ilan ta yi. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin, sai ku biyo mu. To madalla, a ranar 10 ga watan da muke ciki na Maris ne 'yan bindiga suka kutsa kai makarantar firamare ta garin Kuriga da ke jihar Kaduna ta Najeriya, inda suka yi garkuwa da ƙananan yara kusan 150 tare da malamansu. Tun bayan faruwar lamarin ne kuma gwamnati ta sha alwashin ceto yaran ko ta halin kaka. Ranar Litinin da ta gabata ne shalkwatar tsaron Najeriya ta ce ta gano yaran a jihar Zamfara. Ga dai wakilinmu na jihar Kaduna, Aminu Sani Sado.
Tun da sanyin safiyar jiya Lahadi ne dai labarin ceto 'yan makarantar ya cika gari, musamman a kafafen sadarwa na zamani. Jibrin Godaba Kuriga ɗaya ne daga cikin iyayen da aka yi garkuwa da 'ya'yan nasu.
Mun yi farin ciki ƙwarai da gwamnatin jihar Kaduna ta kira mu ta tabbatar mana da cewa an sami karɓo 'ya'yanmu sun dawo cikin ƙoshin lafiya. To sai dai yanzu abin da ya rage shine za ta ba mu su domin a kai yaran nan ga iyayensu. Ba za mu ce komai ba tukuna sai Allah ya sa mun ga yaran nan ido da ido, mun tabbatar da yawansu, dukansu da suka tafi dukansu sun dawo ko kuma da saura, to sannan kuma za mu samu abin da za mu iya cewa.
Shi ma Sha'ibu Nuhu Kuriga ya nuna jin daɗin sa dangane da ceto 'ya'yan nasu da aka yi.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske saboda akwai yara na jini na a ciki, kuma kamar yadda aka yi mana alkawari, Allah dawo mana da yaran mu cikin lafiya da zaman lafiya, mun gode.
Duk da sace 'yarsa da 'yan bindiga suka yi, Jibrin Godaba Kuriga ya ce dole 'yar tasa ta ci gaba da karatu.
A za su ci gaba da makaranta domin dai ai ilimin ake so a kashe, kaga aka kashe ilimi to kaga ai ba noma ba kiwo. To saboda haka za mu jajirce mu ga cewa mun ɗauki matakan da 'ya'yanmu suka ci gaba da karatu.
Sai dai har yanzu gwamnatin jihar bata ce komai ba dangane da sanarwar da rundunar sojin ƙasar ta fitar na cewa an kuɓutar da yara 137 sabanin 287 da aka sace tun farko. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To bayan gano yaran ne kuma gwamnati ta ce ba za ta sada su da iyalansu ba har sai ta tabbatar da lafiyar kwakwalwarsu da kuma ta jikinsu, kasancewar wasu daga cikinsu ba su da lafiya. Kuma Alhamis ɗin da ta gabata ne gwamna Uba Sani ya miƙa wa iyayen yaran su. Guda daga cikin iyayen yaran da aka yi garkuwa da yaransa guda 10 ya yi mana ƙarin haske game da yadda suka ji da kuɓutar da yaran nasu.
Yaran nan Allah ya sa an amso su, dama an ɗauki yaran muna tunanin cewa wajen su 300 ba wani abu ne, sada sannu sada sannu suka dawo suka kwashi waɗansu mutum 138, ɗaya daga ciki Allah ya masa rasuwa, shine malamin su. To Allah ya sa sun dawo cikin ƙoshin lafiya. Muna ɗaya daga cikin iyayen da jiya mai girma gwamna ya kira mu ya ce mu je mu ga 'ya'yanmu. Mun je mu kuma mun ga yaran cikin ƙoshin lafiya da walwala. Muna cewa mun gode, Allah ya saka da alheri. A yanzu a taƙaice ina da yara sun kai 10 ciki wanda aka ɗauka, kuma Allah ya sa duk suna nan, naje na gansu cikin ƙoshin lafiya da inganci da kyakkyawan kula. To malam, al'amarin hain uba da uba, ai kai ka san irin soyayyen da ke tsakani malam, ba sai mun tsaya muna wani kace na ce ba. Subhanahu wata'ala ya taimake mu, Allah ya ba mu zakakurin gwamna mai tausayi, wallahi a alƙawarin da ya zo ya sanya ya mu rayuwar mu rai.
Tumadalla. Tunda muna Najeriya ne kuma kan batun ta'addanci, bari mu ji yadda tsohon kwamishinan harkokin siyasa, tsaro da zaman lafiya na ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS, Francis Behanzin, ya yi gargaɗin yiwuwar sake taɓarɓarewar zaman lafiya a Najeriya da yankin Sahel. Azima Bashir Aminu na tafa da ƙarin bayani.
A wata zantawarsa da manema labarai a birnin Washington DC na Amurka dangane da taɓarɓarewar matsalolin tsaro a Najeriya da makwabtanta, Francis Behanzin, wanda ƙwararre ne a sha'anin tsaron Afirka, ya ce matsalolin na ci gaba da taɓarɓarewa a kowace rana, wanda ke da nasaba da rashin haɗin kai a dukkanin fannonin yaƙi da matsalar. Behanzin, wanda tsohon janar ɗin soji ne, ya ce duk da yadda ƙasashen na Najeriya da takwarorinta na Sahel ke ikirarin yaƙi da matsalolin tsaro, ba su da cikakkun tsare-tsaren da suka dace a ɓangarorin soji da ɓangaren tafiyar da gwamnati. Haka zalika babu manufofin tunkarar matsalar. Hatta a makalar da ya gabatar a cibiyar tsaro da zaman lafiya da ke Amurka, Behanzin ya ce ana ci gaba da ganin ta'azzarar matsalolin tsaro a kusan dukkanin ƙasashen da ke tsakanin Sahel har zuwa Sudan, duk da tsare-tsaren da aka gabatar, ciki har da shigar Majalisar Ɗinkin Duniya da ya kai ga girke dakaru 13,000 a Mali gabanin rushe su a farkon shekarar nan.
To madalla, kafin mu sake komawa Najeriya, bari mu ratse zuwa ƙasar Chadi, inda rikicin siyasa ke sake turnikewa tun bayan da kotun kundin tsarin mulki ta haramta wa 'yan takara daga jam'iyyun adawa sama da 10 tsayawa takara, lamarin da 'yan adawar ke ganin cewa da sake. Ahmad Hasaballa Subiyan shine mai magana da yawun waɗanda aka yi watsi da takararsu, ya ce da alama gwamnati ta ɗauki wannan mataki ne kawai saboda ƙabilanci.
Le pouvoir de transition nous a écartés les uns après les autres sur
Gwamnatin riƙon ƙwarya ta hana mutane tsayawa takara ne ba tare da wasu dalilai ƙwarara ba. Ka duba gani, daga cikin mutane 10 da aka yi watsi da takararsu, tara sun fito ne daga yankin tsakiyar ƙasar nan. Abu na biyu da muka lura da shi kuwa, takwas daga cikin mutane 10 da aka baiwa damar shiga zaɓen duk 'yan arewacin ƙasar ne, yayin da sauran biyu za su fito daga sauran yankuna. A nan sai ka yanke wa kanka hukunci a game da abin da ake nufi da hakan. Saboda haka muna kira ga jama'a da su ci gaba da jajircewa ta hanyar amfani da duk wata dama da doka ta basu don hana kama karya a wannan ƙasa. Mu kuwa 'yan takara 10 da aka hana tsayawa takara, muna kira da a sake lale, domin ta haka ne kawai zaɓen zai iya samun kima a idon jama'a. Kazalika muna gargaɗin waɗanda ke ƙoƙarin nuna taurin kai to su sani cewa fa akwai hanyoyi da dama za a iya yin amfani da su domin hana shimfiɗuwar kama karya ta hanyar fakewa da wannan zaɓe.
Yanzu kuma sai Togo, inda 'yan majalisar dokokin ƙasar suka amince da yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima ta yadda zai ba da damar mayar da ita kan tsarin mulkin firaminista a maimakon shugaban ƙasa mai cikakken iko. Lamarin da bai zo wa 'yan adawa da daɗi ba, inda suke ganin wannan wata makarkashiya ce kawai aka shirya don baiwa shugaba Faure Gnassingbé damar dawwama akan karagar mulki. Da alama wannan mataki bai yi wa har jagororin addini daɗi ba, inda Reverend Fada Emily Segbeji ke cewa ya kamata gwamnati ta sake nazari kan wannan mataki.
Alors que nous attendions impatiemment la réponse.
A daidai lokacin da muke jiran samun goron gayyata domin ganawa da shugaban ƙasa, kamar dai yadda muka nema a wasikar da muka rubuta masa, sai kawai muka tashi da wannan labari da ke cewa majalisar dokoki ta amince da yi wa kundin tsarin mulki gyara, abin da ke nufin cewa Togo ta sauya daga tsarin shugaba da jama'a ke zaɓa kai tsaye zuwa wanda 'yan majalisar dokoki ke zaɓa. Saboda haka ne mu manyan shugabannin cocin Katolika na ƙasar Togo muke yin kira ga shugaban ƙasa da ya jinkirta sanya hannu kan wannan sabon sauyi. Shawararmu a nan ita ce a yi ƙoƙarin buɗe tattaunawa da ilahirin ɓangarorin al'umma na ƙasa. Amma kuma wannan sai bayan zaɓen 'yan majalisar dokoki da kuma na ƙananan hukumomi wanda aka shirya gudanarwa nan ba da jimawa ba.
Des prochaines élections législatives et régionales.
Yanzu kuma sai Senegal, inda Basiru Diomaye Faye ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar da sama da kaso 54 na adadin ƙuri'a sama da miliyan 7 da aka kaɗa a zaɓen da ya gudana cikin kwanciyar hankali. Da farko dai an yi hasashen cewa zaɓen zai gudana ne cikin fargaba da tashin hankali, la'akari da yadda zanga-zanga ta riƙa barkewa bayan da shugaba Macky Sall ya ɗage zaɓen da sauransu. Bayan lashe zaɓen, Diomaye Faye ya ɗaukar wa 'yan ƙasar alƙawura da dama ta cikin jawabin farko da ya yi.
Cette élection est intervenue dans un contexte Marqué par
Wannan zaɓen ya gudana ne bayan rikice-rikicen siyasar da ya sanadiyar rasa rayuka, jikatar mutane da kuma tsara wasu masu kishin ƙasa. Muna buƙatar buɗe wani sabon babi na sasanta zukatan jama'ar ƙasa da kuma aiki tuƙuru domin tabbatar da fatar da ake da ita dangane da zaɓen da aka min da kuma ayyukan da zan yi. Ina kira ga 'yan uwanmu 'yan ƙasashen Afirka, maza da mata, da su yi aiki tare wajen tabbatar da ci gaban da ƙungiyar ECOWAS ta samar na haɗin kai, tare da gyara kurakuran da aka samu, musamman muradun siyasa. Zan aiwatar da makamancin haka ta hanyar tabbatar da haɗin kai da ci gaban siyasa da kuma tattalin arzikin nahiyar mu. Ina shaidawa ƙasashen duniya cewar Senegal za ta mutunta yarjejeniyoyin da ta rattabawa hannu, kuma za ta zama ƙawa abokiyar tafiyar ƙawayenta waɗanda ke buƙatar hulɗa da su ta hanyar mutuntawa da kuma inganta haɗin kan da ke tsakaninsu.
Avec nous dans une coopération vertueuse, respectueuse et mutuellement productive.
To su ma a nasu ɓangaren masu sanya idanu kan zaɓen irin su Farfesa Usman Muhammad, wanda ya lura da yadda zaɓen ya gudana, ya ce tabbas 'yan Senegal sun ciri tuta a fannin dimokuraɗiyya.
Shi wannan zaɓe da aka yi ana ganin kaman ba zai yiwu ba, cewa Macky Sall ya sa kafa ya duk wasu al'amura wanda za su tabbatar da Senegal akan cewa ita ce ta goma shi a Afirka kan maganar demokradiyya. Sai gashi kuma Ubangiji Allah ya sa sun samu tunani, dogon tunani, sun bar 'yan adawa, kuma shi wannan saurayi ya ci wannan zaɓe. Wannan abin alfahari ne. Alfahari ne ta fannoni da yawa. Idan Allah ya sa shi wannan saurayi ya hau, tun da lauya ne kuma ya yi gwagwarmaya, Allah Ubangiji ya riƙe hannun shi da tabbatar da cewa Senegal za ta riƙe wannan dama nata na nuna wa duniya cewa ita fa ta goma shi ne a harkar demokradiyya da zaɓe. Tunda ka ga AU, African Union, wato tarayyar Afirka, da ECOWAS CEDEAO, sannan kuma da tarayyar Turai, duk sun bi sun yadda a lokaci guda sun fitar da rahoto. Kai, wannan abin yabawa ne, kuma Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganin ta.
To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda hukumar kula da aikin haji ta sanar da ƙarin kuɗin kujerar bana daga naira miliyan 4,700,000 zuwa fiye da naira miliyan 8 a wasu jihohi. Hukumar ta ce rugurgujewar darajar naira kan dala ne ya tilasta mata yin wannan ƙari. Wannan da ya da alama bai yi wa maniyata daɗi ba, inda wasu da dama suka fara buƙatar a mayar musu da kuɗaɗen su. To sai dai kuma gwamnatocin wasu jihohi sun yi hoɓɓasa wajen rage wa maniyatan yawan kuɗaɗen. Ga dai Shamsiya Haruna wadda za ta kawo mana ƙarin haske kan wannan batu.
Sai dai wasu daga cikin maniyyatan sun ci gaba da roƙon hukumomin jin daɗin alhazan jihohinsu da su mayar musu da kuɗaɗen da suka ajiye saboda gazawarsu wajen cika ƙarin naira miliyan 1.900 da hukumar alhazan Najeriya NAHCON ta sanar a ranar Lahadin da ta gabata. Har yanzu dai babu tabbacin ko hukumar NAHCON ɗin za ta ƙara wa'adin ci gaba da biyan cikon waɗancan kuɗaɗe da ta ƙara wa maniyyatan na bana. Gwamnatin Najeriya dai ta ce ta bayar da naira biliyan 90 don tallafawa aikin hajjin banan a ƙasar Saudiya, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Idan ba a manta ba, a watan Disambar bara ne hukumar NAHCON ta ƙayyade mafi ƙarancin kuɗin da ya kai naira miliyan 4.900 ga kowane maniyyaci. To amma daga bisani NAHCON ɗin ta danganta ƙarin kuɗin da aka samu a baya-bayan nan da karyewar darajar kuɗin ƙasar da Najeriya ta shafa watanni tana fama da shi. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanar da bayar da tallafin naira 900,000 ga kowane maniyaci da ke jihar.
Har yanzu muna Najeriya, kuma za mu sake ratsewa ga ɓangaren tsaro. To amma a wannan karo a kudu maso kudancin ƙasar, inda rundunar sojin Najeriya ta sanya jerin wasu mutane takwas da take nema ruwa a jallo, waɗanda ta ce suna da hannu kan kisan wasu sojoji 17 a jihar Delta. Cikin waɗannan mutane har da basarake da kuma farfesan jami'a, sai kuma mace guda ɗaya. Clement Ikolo shine mai riƙe da sarautar gargajiya da sojojin ke nema ruwa a jallo, kuma tuni ya miƙa kansa hannun jami'an tsaro bayan musanta hannu a kisan ta cikin wani faifan bidiyo da ya saki.
The news that came out this morning to say
Bisa labarin da ya fito da safiyar cewa ana nemana, ina kan hanyata ta zuwa rundunar 'yan sanda na jihar Delta domin bayyana wa 'yan sanda cewa ban da laifi. Ba ni da hannu a cikin wannan kazamin faɗan da ya auku. Ban san komai ba game da wannan laifi. Eh, tabbas ni ne sarkin gargajiya na Iwu Ikolo. Wannan matakin da na ɗauka zai zama hujja akan cewa ban san komai ba game da wannan lamarin. Don haka zan je ofishin 'yan sanda domin miƙa kaina.
Tabbas na yi matuƙar mamakin cewa sunana yana cikin waɗanda ake zargi da hannu a cikin wannan lamarin. Ba ni da hannu a cikin lamarin da ya shafi kisa. Ba na goyon bayan haddasa rigima da kowa. Wannan ba halina ba ne a matsayina na ɗan adam. Wannan babban laifi ne a duk wanda ya aikata shi. Ya zama lallai a tsananta dogon bincike domin gano wanda suke da hannu a ciki domin a gurfanar da su a gaban kotu.
Madalla. To jiya Juma'a ne al'ummar Kirista a duniya suka fara gudanar da bukukuwan Ista wanda ke zuwa bayan kammala azumin kwanaki 40 kowace shekara da ake kira Lent. Dangane da tasirin wannan biki, mun ji ta bakin ɗaya daga cikin manyan limaman Kiristocin Najeriya, Fasto Yohana.